Sako na biyu, Mai Barewa, idan ka ƙi ka yarda da wannan magana, to ina mai isar maka da cewa lallai yadda kake ganin waɗannan malaman ka halatta jininsu, to lallai ka sani kwanakin mutuwar ka kai ma sun fara ƙididdigawa.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda rigima ya ɓarke tsakanin wato Dr. Jamil da kuma wato shi Mai Barewa. Duba da yanayin shi Mai Barewa ya ce sai ya ga bayan wato Mustapha Asada a garin Sokoto. Haka zalika malaman Ahlus Sunna suka rukunduma, sannan su ma suke miyar masa da martani. Duba da yanayin yadda jami'an tsaro sun ƙi ɗaukan mataki kwata-kwata, inda shi ma Mustapha Asada yana da bindiga a hannun shi domin kiyayewa ko kuma kare lafiyarsa. Tuni wato mutane suka goyi bayan wato Mustapha Asada, ɗaliban nasa suka yi rubdugu, sannan suka yi tare shi a mota, suka kai sa gida, sannan suka kwana. Duba da yanayin alwashin da shi Mai Barewa ya ɗauka cewa sai ya ga bayansa. Bari in kunna muku ku ji daga bakin Dr. Jamil. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Sako na biyu, Mai Barewa, idan ka ƙi ka yarda da wannan magana, to ina mai isar maka da cewa lallai yadda kake ganin waɗannan malaman ka halatta jininsu, to lallai ka sani kwanakin mutuwarka kai ma sun fara ƙididdigawa. Sannan awoyin rayuwarka ka san sun fara bugawa daga yanzu. Tun daga randa ka halatta jininsu, ka sani awoyin rayuwanka su ma bugawa suke yi. Dan ina mai tabbatar maka, Ahlus Sunna Sakkwatawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna Zamfarawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna jihar Kebbi ba za su barka ba. Ke gadara da shi, wallahi za ka samu. Ahlus Sunna Kanawa, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna na Maiduguri, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna da suke Abuja, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Niger, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Lagos, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Kebbi ba kuma ɗalibin mali ba, kuma ɗalibin ilimi ba ne ba, kuma ya iya budewa ya karanta. Kazalika fundamental rights tsakanin constitution ɗin ƙasar nan was amended in 1999 ko 1998, ta ba da dama right to religion, kowa ya faɗi abin da ya sani a cikin addininsa ba tare da ka sami ne rayuwarsa cikin hatsari ba, ba tare da ka sa rayuwarsa cikin hatsari ba. To shi yanzu ya ebo rayuwarsu ya saka a cikin hatsari. Hakki ne na ƙasa ta tsare musu lafiyarsu. To ko ba za ta tsare ba, dama za su iya tsare lafiyarsu, amma hakki ne na ƙasan ta ɗauki mataki. Ba yadda za a yi ɗan iska da yake da ‘yan iska a bayansa baya amfanar da ƙasa da komi banda sabbaba wa ƙasan fitina. An ce ko wata 2 bai kai ba ya yi aron gama da sojoji suka harbe shi a hannu. A abin da ake faɗa, mutumin da ta'addancinsa saboda yaron 'yan siyasa ne ta kai ma zai ce zai tunkari wai sojoji sun biso patrol ko 'yan sanda, har ta kai ma sun harbe shi ya rasa yatsunsa. To me amfaninsa? Me yake amfana wa ƙasa? Ba abin da yake amfana wa ƙasa, ba shi da amfani. Hasali ma a dokar ƙasan ya kamata ce na prison ne an ɓoye shi. To shine zai tunkari malamai masu aiki wa addinin Allah, malamai masu budewa su karanta, ya tunkare su ya sa rayuwarsu cikin hatsari, kuma a bashi yana yawo. Wace irin hukuma muke da ita? To ba cewa ba gwada muku aikin ku za mu yi ba, amma dai fundamental right na ƙasan nan ta ba da daman a tsare shi, ta ba da daman a tuhume shi, saboda ya fito karan tsaye a fili ya saka rayuwar mutane, ya saka rayuwar mutum biyu, malamai masu magoya baya, yawa masu ɗumbin magoya baya a kowane jiha a cikin ƙasar nan, ya sa rayuwar cikin hatsari. To ya kamata a bincike shi. Wa ya sa shi? Wasu malamai ne suka sa shi? Ai an ga ɗan mai shiya, an kama waɗanda suka sa shi. Aiki ya zo yi wa 'yan Shi'a. Yanzu shi kuma Mai Barewa ya zo ne ya aiki wa malamansu na mene? Na ɗariƙa kenan. Ya zo ya aiki wa malamansu na ɗariƙa ne, wanda su suke inkari akan cewa iyayen Annabi ba sa mene? Ba sa wuta. Ya zo ya musu aiki ne. To yadda aka yi An kashe ɗan mai shi'a, 'yan Shi'a suka kashe shi. To yanzu shi da suke so su 'yan ɗariƙa su makale da mai barewa kenan, su kuma su kashe suwa? Su Malam.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi Dr. Jamil ɗin yake yi, inda yake bayyana cewa su ma fa ba bari za a yi ba, sannan kuma ya tura saƙo a sakaye, inda yake cewa ƙwarai da gaske idan ya ƙaddamar da abin da yake so ya ƙaddamar, su ma to mutane kada su bar sa. Amma menene ra'ayinku a game da irin dambarwa da yake yi? Kamata ya yi jami'ai su shiga kafin abubuwa ya yi tsamari kuma ya rikice. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.